Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Yau za mu yi dambun nama. Da farko za ki samu namanki na rago, na shanu ko na akuya, duka dai ki wanke shi sosai, ki tsaftace shi, sai ki zuba a tukunya idan da tukunya kike amfani kenan. Ni na yi amfani da pressure cooker. Na kawo whole spices, wato spices da ba a daka ba. Na zuba, na kawo magi, gishiri, albasa da yaji na zuba. Sai na kawo ruwa kaɗan, kina ma iya kar ma ki zuba ruwa in dai da pressure cooker kike amfani da shi. Ɗan kaɗan na zuba. Amma idan da tukunya kike amfani, sai ki zuba ruwa enough wanda zai dafa shi sosai. Sai ki jujjuya, ki rufe, ki sa time. Kamar da pressure cooker akwai time na wanda za ki dafa da shi. In kuma tukunya ne, ki bar shi dai har sai ya dahu. Ga shi nan kamar yadda ake gani, ruwa kaɗan na zuba amma ga shi nan yadda ruwan naman ya fito. Kuma ga shi nan ya dahu kamar yadda ake gani. Ko ki amfani da hannu ki mummurza ko ki sa taɓarya a daddaka. Ni na yi amfani da food processor, ya fi man sauƙi gaskiya. Na zuba, na ɗan ƙara sa ɗan magi da ɗan gishiri da black pepper da yaji duka dai ki zuzzuba na ƙamshi wanda zai baki dai taste mai kyau. Sai ki zuba, sai ki rufe ki niƙa shi. Idan ya gama, ga shi nan kamar yadda ake gani yadda yayi. Sai a ɗora mai a tukunya, ya danganci yadda dai kike so. Wasu na zuba mai sosai don ya musu sauƙin dahuwa kuma su riƙa zubawa kaɗan kaɗan idan yana da yawa. Amma ni na zuba kaɗan, sai dai gaskiya yana da cin time, yana jan lokaci gaskiya. Amma dai ga shi nan dai yadda kuke gani ai ta jujjuyawa. Kun san aikin dambun nama sai ka sa haƙuri a cikinsa. Ga shi nan kamar yadda ake gani har dai yayi har ya soyu yadda ake so. Ga shi nan. Idan dambun ya soyu da kyau za a ga alama kamar haka inda yake a bidiyo yana ɗan cucucu, idan kin ɗebo yana bubbles ɗin nan, to yayi kenan. Ga shi nan sai ki zuba don man ya ɗan tsane haka nan, ki zuba a colander naki. Ga shi nan dai dambun ki yayi.